Bayan rasuwar Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Sanatan Bauchi ta Tsakiya wato Sanata Shehu Buba ya halarci jana'izarsa. Haka zalika, bayan an wallafa a shafin Dutsen Tanshi Majalis cewa dukkan wanda yake bin Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bashi, to ya garzayo gidansa da shaida a biya sa. Jin wannan jawabi ya sa manyan malamanmu guda biyu, wato Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum da Sheikh Ibrahim Disina, suka ci alwashin biyan waɗannan bashishshika da ake bin Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ba wai dan ba za a iya biya a cikin dukiyarsa da ya bari ba, sai dan soyayya da ke tsakaninsu da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai dai bayan Sanata Shehu Buba ya samu wannan labari, tuni ya ɗauke ma waɗannan malamai namu guda biyu wannan nauyi, inda ya biya waɗannan bashishshika a cikin aljihunsa. Muna masa addu'a, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya saka masa da gidan aljanna a bisa wannan ƙoƙari da yi. Ba wannan bane karo na farko Sanata Shehu Buban ya aikata irin wannan abun alkhairi akan wani malamin addini. Shekaru 10 da suka gabata, lokacin da Allah ya yi ma marigayi Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi rasuwa, kafin ya rasu ya bar wasiya cewa kafin a binne shi a biya masa dukkan bashin da ake bin sa. Haka a wannan lokaci, tun kafin Sanata Shehu Buba ya zama sanata, ya taso ya biya dukkan waɗannan bashika da ake bin marigayi Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi. Haka zalika, har ya zuwa yanzu Sanata Shehu Buba bai daina ɗaukan ɗawainiyar iyalan marigayi Sheikh Bello Al-Adamawi ba. Dukkan mutumin da ya wani abin alkhairi a wannan ƙasa ya kamata a yaba masa, kamar yadda ake bayyana abubuwan shari idan waɗannan 'yan siyasa suka aikata.
Na gaba ɗaya zuwa wurin shi National Security Advisor da kuma Alhaji Shehu Buba, Sanato Shehu Buba. Lokacin da malam ya tafi gudun hijira, su ne suka yi yadda aka samu aka daidaita har malam ya dawo. Duk malam ya mana bayani. Sannan wannan jinyar da malam ya tafi India, shi Alhaji Shehu Buba tare da shi NSA, mun samu bayanin yadda suka kashe fiye da miliyan 50, fiye da miliyan 50 a kan jinyar malam. Sannan lokacin da malam ya rasu, ranar da malam ya rasu, kun san yana daga cikin abin da ake buƙata duk bashi kafin abin na mutum a biya bashi. To malam ya rubuta duk wanda suke bin sa bashi. Da farko nan take da Dr. Disina da shi da Malam Ahmed Guruntum, Tijjani Guruntum, suka ce za su biya. Amma sai bayani ya zo mana daga wajen Malam Dr. Disina cewa Sanatar Shehu Buba ya mayar musu, ya biya kuɗi. Saboda haka muna musu godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu taimakon addini.
Wannan jawabi yana da muhimmanci musamman na wannan gaba. Ni Ibrahim Disina da Malam Guru mu muka yi ya bashi malam. Mu muka yi sai kuma Shehu Buba ya ce shi ne. Wannan shi ne magana, saboda haka shi ya biya ba. Shi ya faɗa ba gaskiya ne. Abin da nake faɗa ba, ba siyasa ba ne ba yi. Asali ya faɗa cewa kada a faɗa wa kowa cewa ya yi. Ya yi don Allah ne, amma abin da ya saka saboda mu ba mu yadda a dingira mana aikin da ba mu yi ba, laifi ne a musulunci. Wanda ya yi abu shi za a dangana masa. Da ni da Malam Guruntum mu ne muka yi yunkurin biya, muna ƙoƙarin biya. Sa mutane suka zama da cewa mu ka biya. Allah ya saka wasu alheri. Ga Malam Ya'u zai yi jawabi a maimakon haka malam ya faɗa. Wannan ya mace sai kuma a ƙarshe Baba Waziri zai yi godiya a madadin mutanen jihar Bauchi.
Da shi kawai ba ne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba kawai. Ci gaba. ‘Yan uwa, Assalamu alaikum. Muna muku maraba da zuwa, fara daga waɗanda nake ta jin sunansu ban gansu ba she yau. Ne Malam Ribadu da ɗan local government ɗina, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da wannan tawaga da kuka taho da su. Takaice, wannan majalis da mutanen anguwan wannan Dutsen Tanshi da garin Bauchi, muna yi muku sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa kwarai. Ko in tashi tsaya ne?
A kai magana kawai, ai muryan yana.
Muna muku sannu da zuwa kwarai. Muna kuma cikin farin ciki da wannan zuwa naku da aka turo ku daga fadan shugaban ƙasa. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Kamar yadda kuka taso daga wannan nisan tahiya kuka zo lafiya, to mu kuma na muku addu'an Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya. Ma wannan da'awa ta malam da ya gabatar da ita tsawon shekara 30 da ɗan ɗori, Allah Ubangiji ya amfane ta. Duk wanda Allah ya nufa ya saurara, Allah Ubangiji ya sa ya amfani da wannan da'awar. Su waɗanda suka taimaka ma wannan da'awan kuma, Allah Ubangiji ya ƙara musu buɗe, Allah ya ƙara musu buɗe, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Ba za mu tsawaita ba, mu kan muna cike da farin ciki tari da yawa na jin zuwan ku tun kafin ma ku zo har yanzu ɗin nan da nake magana. Don haka muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo ku lafiya. Muna ƙara kuma addu'a nema wajen Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Insha Allah, idan waɗannan manyan manyan baƙi da su yadda, akwai 'ya'yan shi marigayi, ko da 'yan guda huɗu ko guda biyar, kila da su ɗan zo nan haka a ɗan gansu don a tabbatar da an isar da saƙo. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah, ina Malam Abdullahi, ka ɗan kira mun su Abdallah su ɗan zo nan don Allah, su ɗan zo.
Bari kawai za su shiga gidan ƙasa kawai.
Za su shiga A gidan ƙasa ko?
Eh, za su shiga.
To shikenan. To, a takaicen takaitawa, ina muku maraba da zuwa, maraba da zuwa, sannun ku da zuwa.
Bari baba zai yi godiya a madadin mutanen jihar Bauchi. Bismillah baba.
Saurara.
Zauna kawai. Ne, zauna zaune. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji Allah ya yi ikonsa, babu kuma wani wanda zai hana sai shi. Wato, ni yadda kuka gani, a Bauchi aka haife ni, a Bauchi na tashi, amma ban taɓa ganin taro na jama'a kamar ranar da aka ce ran Juma'a nan da safe. Mun je mun yi awa nawa nawa, in yi ƙoƙari ma in isa inda shi nan, abin ya gagara. Ban taɓa ganin taro irin wannan. Ni kaina ban ɗauka akan cewa mutanen Bauchi suna son wannan mutum da ya rasu ba, wallahi tallahi. Don da farko ma na ɗauka abu ne mai sauƙi, har nake zan yi waya wa Sarkin Bauchi akan a je a yi jana'izar sa, a yi abin masa sallah a fadan Bauchi, saboda muhimmancinsa ga jama'ar Najeriya, ba Najeriya kawai ba, Afirka gaba ɗaya da wurin abin na haka. To saboda haka, dukkan abin da kuka yi jawabi a kai, ba abin da za mu ce mu mutanen Bauchi sai mu maku godiya, kuma ku isar da godiyarmu ga shugaban ƙasa, inda ya nuna damuwarsa, ya san shi kyakkyawan sani, kuma baya nan a Najeriya, amma ya ga dole ne ya ce mun ku taso ku zo ku yi mana ta'aziyya. To mun kan yi ta'aziyyar nan da zuciya ɗaya, kuma abin da za mu roƙi kowa daga cikin a ci gaba da masa addu'a shine kai mafita. Mu kuma mun gode, a isar da godiyarmu na mutanen Bauchi da kuka zo kuka idda saƙon mai girma. Kamar shi sanata,
Ai da shi aka yi sallah. Ni kai na ban iya isa ma inda kuke tsaye ba don jama'a da wasu motoci da su menene menene ba. Saboda haka a isar da godiyarmu na mutanen Bauchi ga shugaban ƙasa, kuma muna tare da shi, za mu ci gaba da taimakawa irin yadda yake da himman kyautata Najeriya. A gaishe shi, muna godiya. Godiyar da za mu ƙara shi ne a ci gaba da addu'a, shi ne kawai mafita. To mun gode, mun gode, mun gode, alhamdulillahi. Aiwa.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun daga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya ba mu zarafi muka kawo wannan ziyara tare da mai girma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Kuma kamar yadda mai gabatarwa gabatar, ya zo a karan kansa, sannan kuma da kuma wakilci na shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Da ni muka taho don mu zo mu gabatar da wannan ziyara na ta'aziyya, ziyara na nuna alhini da tarayya cikin wannan yanayi na jarrabawa na rashi ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na ƙasa a Najeriya da Afirka da ma duniya gabaki ɗaya, wanda a rayuwansa duk wanda ya san Malam Idris Abdulaziz ko Dr. Idris Abdulaziz ya san shi akan karantar da addinin Musulunci, tsayuwa akan sunna, tsayuwa akan tauhidi. Bawan Allah nan ya rasu yau kwana 2, kuma ni tare da ni aka jana'izan a madadina na sanatan da ke wakiltar wannan yankin. Bayan na koma Abuja, mai girma NSA ya ce lallai shugaban kasa ya ba da umarni a fitar da sako na ta'aziyya ta hanyar jarida, sannan kuma ya ce lallai ya tattaki ya zo ya wakilce shi. Kuma dama shi ma Dr. Malam Idris akwai amintaka tsakanin su ƙwarai da gaske, domin da na buga mai waya da daddare na ce masa Allah mai rasuwa, hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske. Ya zo wannan gidan ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun gana da marigayi malaminmu. To muna ma iyalansa addu'a da ta'aziyya na rasa wannan uba, malami, shugaba, da ɗalibansa, da wannan majalisi na wannan makarantar, da wannan masallaci, kama daga su Malam Sagir, su Malam Ya'u, da duk ɗaliban da suka taimaka wajen raya wannan majalisi, wannan masallaci sama da shekara 30. Muna muku ta'aziyya. Allah ya ji kan malam, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi kurakuransa, Allah ya dubi bayansa, ‘ya'yansa da ya bari Allah ya albarkace su, waɗanda kuma za su ɗauki ragaman tafiyar da wannan majalisi ko wannan masallaci, Allah ya iya musu, Allah ya shiga cikin dabarbarun, kada Allah ya bar su dabaransu, Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah kar ya bar shaiɗan ya yi nasara wajen ƙoƙarin farraka su. Allah ya ba ku ikon ɗabbaka sunna, tsayuwa a kanta yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ji kansa, ya tsaya a kai. Allah ya iya muku, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ba da dangana, Allah ya ba da haƙuri. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira shi mai girma NSA don shi ma ya gabatar da ta'aziyarsa da ta'aziyar mai girma shugaban kasa. NSA, bismillah. Insha Allah.
Kuma ya girmama shi, ya daraja shi lokacin da yake da rai. Ni ma abokina ne, zan ce wa malam abokina ne, amma dai quiet, ba wani abu ne wanda mutane public ko wani abu, amma mun samu an yi mutunci ƙwarai tsakanina da shi. Mutum ne wanda ba sai mun yi magana ba, mun ga abin da Allah ya yi a rayuwarsa, mun ga yadda Allah ya ɗauke shi. Duk dai zato mai kyau kam mun gani. Alhamdulillah, ya samu ƙarshe mai kyau. Taruwan da aka yi na jana'izan da ina ji ban taba gani kamar haka ba, babu a nan dai ƙasan, ban taba gani. To mun zo Friday, daren Juma'a. To
Zuwan da muka yi na gaisuwa ne na duka mutanen Bauchi, mutanen al'ummar musulmai, ba na Bauchi kawai ba, zan ce na ƙasa duka. Domin ya yi aiki dawa nashi ya kai ko'ina, kuma ya samu karɓuwa, an samu amfani daga ilmin da Allah ya masa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Shehu Buba ya yi maganganu masu ma'ana ƙwarai. Alhamdulillahi, muna tsaye akan abubuwan da ya yi maganan nan. A ƙara haƙuri dangana da yadda Allah ya yi abubuwa. Abubuwan da ya bari a baya kuma Allah albarkaci abu. Mu kuma muna kusa da yardan Allah, muna tare. Ko menene ne a samu a ciki, muna ciki da yardan Allah. Waziri, na gode, ranke daɗe. Gaisuwan ya zo muku duka, shugabanni na wannan communities namu da kuma malamanmu duka. Gaisuwan din kuma ya zo kamar yadda aka faɗa daga President Bola Ahmad Tinubu. Baya kasan, amma ya ce a zo a isar da wannan gaisuwa duk mutanen Bauchi. Na kira gwamna, na gaishe shi da kuma duk sauran mutanenmu da ya kamata a isar da wannan gaisuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Jama'a, assalamu alaikum.
A ƙarshe muna addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya ji kan Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kurakuransa Allah ya yafe masa, ayyukansa na alheri ya sa su zama sanadiyar shigansa gidan aljanna.